Allahu akbar jama'a. Jama'a, ƙasar Iran ta yi nasara akan ƙasar Amurka. Jama'a, ƙasar Amurka ta miƙa wuya a yarjejeniyar zaman lafiya da ake kullawa tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka. Jama'a, alhamdulillah. Jama'a, ko yanzu kasuwa ta tashi, ɗan koli ya ci riba. Tun kafin fara yaƙin nan, hasashenmu ya tabbata cewar ƙasar Amurka idan ta sake ta shiga yaƙi da Iran, tabbas za ta ji kunya. Ƙasar Amurka kuma, wannan hasashen namu ya tabbata cewar ƙasar Amurka ta ji kunya. Yanzu haka ta miƙa wuya. Bayanan yarjejeniya suna dab da fitowa. Za ku ga irin yadda aka kulle yarjejeniyar zaman lafiya da ƙasar Iran. Ƙasar Amurka da ake ganin cewar babu kamar ta a duniya, ta buga, ta buga, ta buga, ta buga, ta yi barazanar ƙarfin sojin da take takama da shi. Jama'a, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah yau gashi da jama'a, yau Allah ya nuna mana, Allah cikin hukuncinsa, Allah cikin ni'imarsa, Allah cikin ƙudurarsa ya nuna mana faɗuwar ƙasar Amurka a idanuwan nan namu bibbiyu. Jama'a, alhamdulillah. Wato wannan al'amari da ya faru na wannan yaƙin, da ba a yi shi ba, da ba a yi shi ba, da yanzu Amurka tana nan tana firgita mutane, tana barazana, tana waye. Yanzu ta tabbata cewar an wuce ƙasar Amurka a ƙarfin soji a duniya, an wuce su a technology, an wuce su da abubuwa daban-daban. Duk abin da suke barazanar banza ce, wai namiji ya gama ci. Jama'a, wannan fa abin, ministan harkokin wajen Iran ya fito ya yi bayani cewar sun yi nasara kan Amurka, sun samu nasara, kuma an jima kaɗan ko nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za a fara ganin cewar bayanan yarjejeniya sun fara fitowa. Za a ci gaba da saka hannu a wannan yarjejeniyar daki bayan daki har tsawon kwana 60 da za a yi a nan gaba. Za a kammala ƙasa da kwana 60 wannan yarjejeniyoyi, saboda yarjejeniyoyin da yawa. Za a saki ƙasa, za a saki kuɗaɗen Iran da aka rirriƙe, za a cirewa Iran takunkumi, sannan kuma za ta ci gaba da shirinta na nukiliya, amma ba na makami ba. Daman ita ba ta ce za ta yi makami ba. Iran daman ta ce ita za ta yi nukiliyar ta ne na zaman lafiya, na wutar lantarki, na kaza, na samar da tattalin arzikin ƙasa. Amma Amurka ta ce ita bata yadda ba, Isra'ila ta ce bata yadda ba. Suna ganin za su iya turmushe ƙasar Iran, suka zo kuma suka ji kunya. Allah ya ba su kunya. Don haka muna addu'a, Ubangiji Allah ka ƙara taimakon duk inda wani musulmi yake a duniya. Wayannan Yahudawa da ba sa son duniya ta zauna lafiya, yan ta'addan duniya, ƙasar Amurka, Allah, ba ma iya ƙasar Iran ba, duk inda suka je za su zalunci wani ɗan adam ko ba musulmi ba ne. Muna addu'a wayannan mutane Allah ka karya su da su zaluncin su. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Wato ƙasar China ta yi bincike ta gano cewa, wato duk da kwanaki Trump ya fito a idon duniya ya ce duk wani hari da Isra'ila ke kaiwa su ba da hannunsu ba ne ba, don haka sun ce za su bar Isra'ila ta ci gaba da gwabzawa da Iran. Duk ƙaryar banza ce, inda China ta gano cewa wato akwai inda America ce ke aika masu muggayen makamai wato cikin sirri, inda China da Rasha suka bayyana wa duniya cewa su fa wannan yaƙi an zo matakin da za su shiga ma Iran wannan yaƙi gadan-gadan, don haka ba zai yiwu ba a ce manyan ƙasashe guda biyu su taru a kan Iran. Saboda haka sun goyi bayan Iran 100%. Ƙasar China da kuma Rasha sun shirya shiga wannan yaƙi gadan-gadan domin sam ba za su yarda ba ko ɗarɗar a zo a ci mutuncin Iran, inda suka ce wato Iran ɗin ma kaɗai ta ishe su, amma Iran na buƙatar taimako, don haka sun shirya 100% za su taimaki Iran. Da Allah ku mana sharing, ku reposting. Allah taimaki Jamhuriyar Musulunci, Allah ya ɗaga darajar mutanen nan, ya ba Iran nasara akan waɗannan mugayen mutane azzalumai maƙiya addini.
Bayan batun tsagaita wuta da maganan cewa za a sa hannu a takardar yarjejeniya wanda duniya ta shaida haka daga Amurka. Yanzu shugaba Trump na Amurka ya rubuta a kafarsa ta Truth Social yana zargin gwamnatin ƙasar Iran da kafafen yada labarai na canza daftarin yarjejeniyar da aka yi. Wanda bayanin da ke fitowa shine shugaba Trump ɗin ya ce a tsarin da aka yi, abin da ake yadawa ba shine Amurka ta cimma da ƙasar Iran ba, wanda ƙasar Qatar ta shiga tsakani. Amma bayanan da ke fitowa, daman ƙasar Iran ta ce ita fa ba a riga an gama batun yarjejeniyar nan gaba ɗaya ba. Shugaba Trump na Amurka ya fito yana ta yayata ma duniya an yadda, an amince, yarjejeniya ya yiwu, komai an gama, kaza kaza da sauransu. To yanzu Trump ya fito yana ta kumfan baki cewa labaran ƙarya ne, fake news ne ana ta yadawa, ba gaskiya ba ne, kaza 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 kaza, wa mutuwa tashi. So yanzu muna jira mu ga Wani daftari ne Amurkan za ta fitar, kuma wani daftari ne Iran za ta fitar? Shin daidai ne ko akwai cin karo da juna? Sai mai alƙalanci. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode.